Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sarkin Kano Khalifa Muhammad Sanusi na biyu ya bayar da umarni a rufe otel-otel bayan korafi da aka yi masarautarsa. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya bayar da umarnin rufe wani otel da ake zargi ana badala. Basaraken ya umarci rufe ɗin hotel Stapleton Guest Palace nan take, wadda ke Kuregen Sani a karamar hukumar Kumbotso ta jihar Kano. An fitar da wannan umarni ne ta hannun majalisar masarautar Kano ƙarƙashin jagorancin Galadiman Kano Aliyu Ibrahim Matawalle, kamar yadda Bunet ta rawaito. Majiyoyin sun tabbatar da cewa an ɗauki matakin ne bayan nazarin korafe-korafe da al'umma suka gabatar. Majalisar masarautar ta bayyana cewa an cimma matsayin rufe otel ɗin ne bayan an yi nazari sosai kan damuwar da mazaunan yankin suka nuna game da ayyukan yunkurin. Ya kara da cewa matakin yana nufin warware matsaloli da al'umma ke buƙata tare da tabbatar da zaman lafiya, kwanciyar hankali da bin doka a yankin. Wata majiya daga cikin majalisar masarautar ta bayyana cewa an ɗauki matakin ne bayan bincike kan korafe-korafe da mazaunan Kuregen Sani suka shigar. Bayan ga umarnin rufe otel ɗin, sarkin ya kuma umarci mamallakan ginin da su mayar da wurin makaranta ko asibiti domin amfani jama'ar yankin. Majalisar ta ce sauya amfani da ginin zuwa makaranta ko asibiti zai kawo fa'idodi masu ɗorewa ga mazaunan, musamman a fannonin ilimi da kiwon lafiya. Da yake martani kan lamarin, shugaban ƙungiyar ci gaba da Kuregen Sani, Malam Sani Sabi'u Yahaya, ya yaba da sarkin bisa wannan matakin. Ya ce tun da farko mazaunan yankin sun kai korafi ga masarautan kan zargin wasu ayyukan masu tayar da hankali da suka shafi yara kanana a cikin hotel ɗin. Yahaya ya ce, "Muna godiya ga masarautar Kano saboda saurari korafe-korafenmu da kuma ɗaukar mataki da ta dace bayan gudanar da bincike." Rufe hotel ɗin ya haifar da muhawara mai yawa tsakanin mazaunan yankin, yayin da wasu mutane ke jiran yadda za a aiwatar da umarnin masarauta, cewar Dala FM. Hakan kuma jama'a na sa ido kan makomar ginin da irin sabon amfani da za a yi da shi domin amfani al'umman yankin nan gaba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.